77, kullum na faɗa wannan magana. Malam Umar, yau wace shekarar nan muna aji ɗaya a SAS. Muna aji ɗaya a SAS. Malam Umar yi wani tsari a Fage. Ana bukukuwa, sai gaishe ni da Allah mu zo, ya za mu gayyara wannan bikin da ake saka wa'annan abubuwan, ana karta a kwana, ana shan ganye, ana kaɗe-kaɗe. Ya za mu gyara wannan abu? 77. Sai mutane suka cewa wannan abu ne mai wahala, ya za a yi wannan abu ya yi? Ake ganin kamar ba zai yi ba wallahi. Amma in an kama Allah tabaraka ta'ala, ba abin da ba zai yi ba, jalla wa ala. Wallahi malam, da muka zo muka fara, ran da muka fara yi bani manta, Allah ya ji kan malam Abdullahi Sani makarantar Lungu, mutane masu tawaru, yayanmu ne, amma sai iya da shi ne MC, shi MC ɗin taron wallahi. Allah ya gafarta masa ya rabbal alamin, Allah ya ji kansa, Allah ya karɓa masa. Shi MC ɗin taron, muka gabatar da taron, duk wanda ya zo ya leko ya gani sai ya ga cewa a washe ba taron karta ba ne, kuma na wa'azi da taron. Wanda zai yi dariya ya yi, wanda zai izgilanci ya yi, haka aka yi. Na taɓa tambayar malam Umar wata shekara can baya, da Allah ya aka yi kaga abubuwan nan, wannan kamu da ake yi da zaman ajo duk an daina yi, Allah ya gama da su gaba ɗaya. Wallahi ba mu san yadda aka yi ba. Mu dai abin da muka iya yi kawai wannan zagaye-zagaye a tafi unguwa-unguwa a ta yi, sai Allah ya gama da abin, canja mana da alkhairi. Ya zama to duk inda za a yi angwanci sai a yi lakta, a gaya mutane haƙƙin miji da mata da manzon Allah ya saka sallallahu alaihi wasallam. Haka aka dinga yi a unguwanni. Yanzu da akwai da yawa yara suna nan wanda ta wannan layin aka haife su, kuma za ga su yara masu albarka. Duk tarukan nan za ga su irin wannan taron wallahi. Da ka to wannan bayan Allah, mutanen unguwan nan gaba ɗayan ku maza da mata da duk masu zuwa wannan taron, taron manzon Allah ne. Duk musulmi sa hannunsa yake a yi iyakacin yi, kar a bawa su masu masallacin kawai, a'a, kowa ya shiga yi. Shi ke dawamar da abu da ƙarfin ikon Allah, shi ke tabbatar da shi. Ba zan cika mu da magana ba. Sheikh Malam Umar Sani, Professor, da ikon Allah zai gabatar mana da wannan muhadara kayyima da ta farko kenan, kuma haka za a ci gaba da ikon Allah sai dukkanin Kano tun ɗauka ko ina da ina, daga baya kuma Najeriya ta ɗauka gaba ki da ikon Allah bi jahi Rasulillahi. Zan tsaya haka insha Allah. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Allah ya saka da alheri, Professor Ibrahim Mu'azzam Mai Bishira. Yanzu abin da yake a gabanmu shine lakcar da Professor Umar Sani Fagge zai gabatar, waje aka yi mata take akan tarbiyya matasa da kuma makomar al'ummarmu a nan gaba. Saboda haka, kamar yadda shi shugaban guri ya nema, sai mu ƙara haɗa kanmu, mu tsaya mu nutsu, domin malam zai gabatar da wannan. Yau muna 12 ga watan Sha'aban, hijira ta 1446, wanda ya daidai da 11 ga watan 2 Fabrairu 2025 na miladiya, kuma ya zama na yau ne farkon fara wannan lakca kamar yadda farfesa ya fara a wannan nahiya. Na roƙon Allah ya shige mana gaba, Allah ya buɗe ƙirjin malam, Allah ya masa jagora. Fale tafaddal mashkur akramakallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udhu bika min ilmin la yanfa' وقلب لا يخشع وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Magana akan tarbiyya, Malam Aminu Tijjani Madabo ya riga ya gama gabatar da komai da ya magana akan Luqmanul Hakim. Duk abin da ake so a faɗa, Ƙur'ani ya tattale mana. Allah ji kan Malam Ibrahim Umar Kabo, yana cewa wannan littafin yana tsakaninmu, zai sake busa mana rai, zai zo sake busa mana rai. Saboda haka wannan a maganar da malam ya faɗa, Profesa, dangane da abin da ya shafi faɗakar da jama'a, ba abin da ya fi shi alheri. Waɗanda aka yi irin waɗannan lakcoci da su na auren iyayensu duk da aka yi, aka yi walimomi, aka yi bayani, mafi yawa duk sun samu albarka. Wanda ya haddace Alƙur'ani yanzu yana nan yana koyarwa a jami'a ta Ummul Qura, yana da PhD a Makka yake koyarwa. Ko wanda aka yi auren mahaifiyarsa, ni ne na yi lakca akan wannan. Akwai wanda aka yi auren a garin Kura, muka je aka yi, da muka haɗu da shi angon, ya ce an haifi 'ya'ya guda bakwai, dukkaninsu hatta macen ba a yi mata aure ba sai da ta rubuta ƙur'ani. To shi ne amfanin ilmantar da jama'a. Idan ba a ilmantar da jama'a ba, to jahilci zai ci lakarmu, ya sa mana takunkumi, ya naɗa dagatai, ya naɗa hakimai, ya ɗan rimi, ya shamaki a cikinmu. To shikenan kuma mun koma mun zama godiyar mukiya, sai inda aka hau aka birzame mu kawai. To don haka ita tarbiyya siffa ce ta mutuntaka. Sauran halittu kamar dabbobi ba su da ita. Ko da za ka koya wa doki wani abu na sukuwa, to zai iya koya, amma ba zai iya koya wani dokin ba. In ka koya tattabara, ka tura ka ba ta takarda ta kai wani guri, ba za ta iya koya 'yar wata tattabara ba. Amma shi mutum in ka koya masa, za ka ɗora shi ne zuwa hanyar da zai dinga yin sama, yi ta sama wajen alheri, ta samun ɗabi'u kyawawa, burin rayuwa da ake so ya cin masa, ya zama na ya ci ribar rayuwa, ya ci riba zuwa duniya, ba duniya ce ta ci riba da shi ba. To wannan ita ce siffa ta mutum. Don haka ba a barinsa kara zube, sai an masa tarbiyya saboda samun wannan alheri. Don haka abu na farko baya ga bayani akan tarbiyya shine 'ya'ya da Allah ya ba mutane, wato kyauta ce kuma baiwa ce. Wannan baiwar Ubangiji Subhanahu wata'ala ya raba mutane kashi huɗu. Ɗaya yana cewa ya habu liman ya sha'u inasan wa ya habu liman ya sha'u zukura aw yuzawwijuhum zukuranan wa inasa wa yaj'alu man yasha'u aqima. Waɗansu yana ba su gurguzun 'ya'ya mata, waɗansu kuma yana ba su gurguzun 'ya'ya maza, waɗansu kuma yana gauraya musu maza da mata, waɗansu kuma sai bar mutum ya zama bakarara, ba zai taɓa haihuwa ba. Saboda haka kyauta ce ta Allah. Don haka su 'ya'ya an halicce su ne saboda su taka rawa a zamanin da ba zamanin iyayensu ba. Don haka kamar yadda mai zanen gini da kuma injiniyan gini, sai an samu fili an zana shi inda ake so, nan za a yi ƙofa, nan za a yi taga, nan za a yi kaza, shi kuma gini ya zo ya aiwatar. To haka ɗa yake buƙata. Ba zai taɓa zama wani abu ba sai ka gina shi akan wannan.
Duk abin da kake so ya zama sai ka tsara shi sannan zai kai wannan. Amma in baka yi masa wannan ba, to ba zai zama abin da ake so ba, mutum ya yaudari kansa. Don haka akwai buƙatar shiri da dagewa da ganin yaya za mu tarbiyyanci 'ya'yanmu. To na biyu kenan. Na uku, dame-dame ake tarbiyyanta. Wannan aya sura da malam ya karanta duk ta tattare mana waɗannan abubuwan guda huɗu ne. Na ɗaya, gangar jiki. Na biyu, hankali. Na uku, ruhi. Na huɗu, zaman tare. Wannan su ake wa tarbiyya. Gangar jiki ana gina ta yadda mutum zai zama lafiyayye, yadda zai iya ba da gudunmawa, yadda zai iya ba da kariya. Duk dai abin da ake so mutum ya yi, to an ba shi yadda zai yi. Na haka tun daga farkonsa ake kulawa da gangar jikinsa dangane da sanyi da zafi, ɗari da gumi, wajen sutura da za a sa masa lokacin sanyi, da za a sa masa lokacin zafi, da gurin kwanciyarsa, da kuma irin abincin da za a ba shi. Tun daga lokacin da yaro za a fara zaunar da shi, to sai an kula da jikinsa sai ya kai wani tsawon lokacin da ƙashinsa zai iya karɓa. Idan aka fara zaunar da shi aka yi ganganci, aka yi gaggawa, to yaron a ƙarshe zai yi tura. Sannan kuma tsaye da shi a dire shi da ƙafafuwansa, shi ma in ba a tabbatar ƙasusuwansa sun yi ƙarfi ba, a ƙarshe ko ya zama gwame ko kuma ya cassa. To duk sai an kiyaye wannan. Sannan jikin a bashi yadda zai iya karɓar wahalhalu ko zai iya karɓar daɗi. Shi sa Hujjatul Islam da Gazali yake cewa wani lokacin a ba yaro abinci mai daɗi, wani lokacin kuma a bashi marar daɗi. A sawa abinci miya, wani lokacin a bashi gaya domin ya sabu jikinsa iginu. Sannan a koya masa motsa jiki, tsalle-tsalle wanda zai yi masu kyau, jikinsa ya haɗe, komai nasa ya samu, haka ake so. Wanda Ibn Qayyim al-Jawziya har littafi a cikin littafinsa Miftahu Daris Sa'adati ya ware babi akan kukan ƙaramin yaro. In an haifi yaro za ka ga yana ta tsala kuka, ai training ne a jikinsa. Wannan kukan da yake tsalawa a lokacin, kwakwalwarsa ce ake malmale ta kamar da mai tukin to take malmala, sai ta haɗe. Sannan ƙasusuwansa duk mahaɗai sai su shiga ciki, sannan kuma ɓargonsa sai ya tsinke. Ubangiji da kansa yake wannan a lokacin da shi yaron ba zai iya komai ba. Idan ya zama baya wannan kukan, dole a yi ƙoƙari a samu ya yi. Kwanakin baya an gaya mun wata ta je asibiti wajen likitan gani nata, ta ce ɗanta yana kuka, sai ya ce Allah ya ƙara masa kuka, sai ta fashe da kuka. To yarinya ce, ita bata san alheri ba ne, shi kuma haka yake so, in an yi haka yaron zai zama lafiyayye. Shi sa za ka ga yanzu yaran duk da aka haifa ba su sanya kuka ba, to ba kasafi suke lafiya ba, sai dai a yi ta fama. To don haka jiki ake son a bashi cikakkiyar tarbiyya. In ba lafiya a bashi magani, sannan in an samu lafiya a yi ƙoƙari a sake ɗora shi. Akwai wani general da aka yi a ƙasar nan da suka yi yaƙi lokacin da Najeriya ta yaƙi nan, ku bani sunanta, wadda Amerika ta yaƙi da ita. Lokacin da Najeriya ta yaƙin basasa, ai Biyafara ita ce ta Najeriya. Akwai ƙasar da Amerika ta yaƙi da ita, Vietnam. Shi general ɗin ce sai da ya koya wa ɗansa ninkaya a ruwa awa 44, zai iya tafiya a ruwa ba zai tsaya ba. Ya koya masa gudu a doron ƙasa awa 44 ba zai suke ba. Ya koya masa tafiya a bayan doki, kuma dokin barde, shi ma awa 44 ba zai suke ba. Ya koya masa duka da ƙafa, ya koya masa naushi dambe, ya koya masa kokawa, ya koya masa harbin bindiga, ya koya masa harbin kibiya, ya koya masa duka da sanda, jifa da mashi, sara da takobi. Ya ce saboda 'yan Amerika ta zo ta samu jaruman da suka fi mu. Ta ga jiki haka ake masa, a bashi cikakke tarbiyya da kowane irin ƙalubale zai iya ɗauka. Ɗaya kenan. Na biyu, hankali. Shi kuma shine ya bambanta mutum da sauran halittu.
Dan duk abin da mutum yake da shi na basira, na ƙarfi, na fushi, duk dabbobi suna da su. Amma hankali shi ne Allah ya ba mutum wanda ya yi masa ado da shi. A kansa ya ɗora masa takalifi, yi kaza, bar kaza, yi kaza, bar kaza. Ta sai da hankali duk abin da za a zo da shi na shari'a, in an tashi faɗa a cikin sharaɗan wajabci sai sun ce wal aqalu, da hankali. In babu dama abin ya faɗi. Sai da shi ne mutum yake zama wato wani abu. Ko da aya da take cikin Suratul Muminuna da Allah yake cewa summa ansha'nahu khalqan akhara, wannan khalqan akhara ita ce annabi ya fassara ta alayhi salam a hadisin da yake cewa ɗayan ku ana haɗa halittarsa cikin mahaifiyarsa 40 yawman. To in aka zo za a sa mala'ika ya rubuta abu huɗu, bi katabi yanfahu fihi ruha, zai busa masa rai. Wannan ruhan ina ƙoƙari mu lura da annabi alaihi salam bai ce yanfahu fihi ruhan ba, sai ce yanfahu fihi ruha. Wannan alif da lamun ana kiransu al-ahadiyya zihniya, wadda take gaya maka abin da ka sani da. Meye wannan ruhin? Shine irin wanda aka busa annabi Adamu alaihi salamu, aka umarce shi da yayi kaza ya bar kaza. To shi ake busa wa mutum. In an sa masa shi to ya fita daga cikin sahun dabbobi. In ya zo duniya zai iya karɓar umarni da hani. To shi sa Allah a cikin Suratul Muminuna yake cewa an sha'anahu khalqan akhara, wata halitta ce daban wacce take karɓar umarni da hani. To shi wannan hankali Allah subhanahu wata'ala ya sanya wa ɗan adam ne domin ya dinga tanadi, ya tanadi na abin da zai zo. An za ku yadda da ni, za ku ga a tsarin hankali in aka yi mota sai ku ga an sa mata sufaya taya, sai ku ga an sa mata sufana, sai a sa mata jok. Duk wani abu na buƙata da in ya taso za ka wahala in ba shi, to sai a tsara. To hankali kenan. A yi rumbu, in an yi abinci a gyara shi, a zo a yi cushe, za a dinga ɗiba gurgudan buƙata. In ɗari zai zo sai a yi masa shiri na tufafin da za a sa. Idan gumi zai zo a yi masa shiri na tufafin da za a sa. Azumin nan da ya taho yanzu ga kowa yana ta shirye-shiryen azumi, to hankali da shi ake wannan. Sannan wannan hankali da shi ake gane bambancin masoyi da muƙiyi. Idan babu shi mutum zai iya ɗaukan maƙiyinsa mazaunin masoyi, masoyinsa ko muƙiyi. Sannan hankali da shi ake gane kyakkyawa da mummuna, da shi ake gane mai amfani da marar amfani. To da haka ake ƙoƙarin a tarbiyyanci 'ya'ya su zama masu cikakken hankali don kar su zama birrai. Don biri in ka je ka ɗauko butar duma, ka niƙa barkono ka cika ta, ka je inda birrai suke kallon ka, sai ka ɗauko empty wadda ba komai, sai ka sa ka ɗaga kanka ka leƙa a ido, sai ka leƙa ta kalle idonka, idonka na ƙasa, ita tana sama. To in ka ajiye wannan wadda ba barkonon, ka ɗauke ta, sai ka ajiye mai barkono, kana tafiya ɗauka zai, yana zuwa zai an wa idonsa barkono. To duk ɗan da baka bashi tarbiyya ba haka zai yi. Duk abin da ya gani baƙo na wata ƙasa shi zai ɗauko. In ya ɗauko wannan abun, in ka bashi tarbiyya zai gane da firji da ka je kanti ka so shi a leda ka ɓare, da air condition da ka siyo ta a kanti ka ɓare, da wadda ka je ɓarawon bola ya samo ka siya kai mata kwaskwari ma ɗaya suke. Al'adarka da ka gada ita ce al'ada, harshenka da ka gada shi ne kai, in babu shi kai ba kai, domin za a share al'umma ku ba ita a duniya. To rashin hankali shi ya ja yanzu 'ya'yanmu harshen Hausa ma raina shi suke. In kana yin sa tar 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 sai su ce wai suna da rai, ka zama wai bugidaji. Amma sai je su ɗauko harshen gwarawa, ba gwaran da yake koyon koran Hausa, wanda shi a gurinsa Hausa zai koye ta don ya biya buƙatarsa ta tambaya ina ne guri kaza, ina ne guri kaza, wannan abun nawa ake sayarwa. To wai wannan Hausa ce kuma take burge 'ya'yan Hausawa. To kaga tarbiyyar hankali ita ce ba a ba su ba. Sannan hankali shi zai gaya maka Abinci baya saukowa daga sama ka ci, sai ka nema. Saboda ka neman abinci mai hankali shi yake wannan. Sannan duk abin da ya shigo maka sabo, kar ka karɓe shi sai ka duba shi ciki da bai, ka ga amfaninsa, ka ga ƙarshensa mai zai zama. Sannan abin da ka zo ka tarar ane, shi ma sai ka bincika shi, ka ga alherinsa ko rashi. In ka ga yana da alheri ka karɓa, in babu sai ka bari. To wannan shine abu na biyu da ake bawa tarbiyya. Sai abu na uku shine ruhi, a haɗa alaƙa tsakanin bawa da mahalicci subhanahu wata'ala. Tun daga yin addu'a ake. Hujjatul Islam Gazali yake cewa abin da ake so in ɗanka zai kwanta bacci, sai ne da shi yi addu'a, amma ka sani Allah yana ganin ka. Kullum ka gaya masa ka shi wannan ya isa, alaƙarsa da Allah za ta yi ƙarfi. Domin kullum yana jin Allah yana ganin sa, abin yana girma ne, abin yana ƙara shigarsa, yana ƙara girma, yana ƙara shigarsa. Saboda shi yaro idan ka ɗora shi akan abu to ya fi hau kenan. Akwai wanda aka ce aljanna tana ƙarƙashin diga-digin uwa, ko kuma abu uwa sau da ƙafa. Da ya zo gida sai dinga bin mahaifiyarsa, har ban ɗaki za ta shiga zai kinsa kai, aka ce kai ya ce a makaranta ne aka ce mu bi uwa sau da ƙafa, ka ce ai banda nan. Yanzu akwai yaron da kwanakin baya aka zo da shi gidana, idan za a tashi ƙannan uwarsa, za a tashe ta a kiran sunanta wance wance wance, shi sai ya ɗauka wannan shine tashin mutum. Da suka koma garin su, duk wanda zai tasa daga bacci sai ce wance wance wance, ya faɗi sunan. To kaga yaro yana buƙatar ka kula dangantaka tsakaninsa da Allah subhanahu wata'ala, ta yanda zai san Allah maɗaukakin sarki adali ne, Allah maɗaukakin sarki mai hikima ne, Allah maɗaukakin sarki mai ihsani ne, mai arziki ne, mai kyauta ne, sannan kuma almumini ne. Duk abin da kai na alheri ko a kutu kai shi ko rami ko ka mutu sai ya fito da shi. Sannan almuntaqimu ne, duk wanda yi wani sharri ko wani iri ne ko a ina, wallahi ba zai mutu ba sai ya kama shi. To wannan ake so a ɗora ɗa. Hujjatul Islamiyar Gazali sake ba da labarin wata mace. Wannan matar tana da ɗa maraya, ita take kula da shi. Kullum ko ta samo abinci ba za ta ba shi ba, sai ta ɓoye, ta ce yi addu'a Allah hore mana abinci. In yaron yi addu'a sai ta ce to an yi muwafaka ya amsa ga abincin. Sannan ta fita za ta je wajen wani aikace-aikace nata, sai rigima ta taso a garin, aka zo hukuma sai ta yaye me su gaba ɗaya. Ita kuma ta kulle shi a gida shi kaɗai, sai ta goma uku a tsare kukanta ɗan. Da ta dawo mai kwanta ta da shi ya mutu, sai ta da shi cikin kwanciyar hankali. Ya ce kwana uku ban zo ba, yaya maganar abinci? Ina ta damuwa. Sai ce ba ke kika koya min ba cewa duk lokacin zan ci abinci roƙi Allah? To lokacin cin abinci in na roƙi Allah abincin nake gani. To wannan haɗa ruhi kuma ka yarda cewa babu abin da ya gagara Allah. Rashin wannan ce jawo yanzu duk abin da ƙasashe suka ɗauko mara kyau suka cuso sai mu karɓa, sai mu rabu da Allah subhanahu wataala, ba ma jin tsoronsa, muna ganin kamar wani ya fi shi ƙarfi, kuma zahiri muke kallo wani abin da muke gani, amma ba ma lura da yadda Allah yake subhanahu wataala. To ba za mu tsawaita a wannan ba. Sai al'ijtima, zaman tare, shi ma ana koyawa yaro yadda zai zauna da mutane. Daman daga haihuwarsa zuwa shekara 7 yana da halin biri na ɓanna da fashe-fashe. Daga ya shiga shekara ta 8 to kuma zai zama har zuwa shekara ta 14 yana da hali irin na kare, shine gantali, ya shiga nan ya fita nan, ya shiga nan ya fita nan. Daga ran da ya shekara 15 abin da ya sama to kuma zai ɗauki al'ada irin ta jaki, nuna ƙarfi da kuma rashin kulawa. To don haka zai sai an ƙoƙari an cire shi daga waɗannan ɗabi'un, an mai da shi mutum. Kar a bar shi cikin mutane ya zauna ya dinga miƙe ƙafa. Kar a bar shi cikin mutane ya dinga tagumi. Kar a bar shi cikin mutane ya zama wato duk magana da za a yi ya shishire mutane ba wanda ya iya sai shi. Duk wanda ya kama magana sai ya azanci ya nuna bai iya ba, shine iya zance.
To ba a barin yaro da wannan. Sannan kar a bar shi ya zama mai roƙe-roƙe. In yana roƙe-roƙe, duk inda ake zama da abokai, in an hango shi sai ce ba a san kuma akan wa za ta faɗa ba, kowa zai roƙa, kuma an zo ɗin mara ɗinsa ba zai kunya ba sai ya roƙa. Wani kuma ba shi da daɗin zama, in an zo duk abin da zai misali ko da na duka ne a jikin wani zai dinga kwatantawa, shi ma sai an hana shi wannan. Sannan wani kuma mai katobara ne, duk maganar da zai zo yi akan mutane zai dinga yin ta. Saboda haka duk sai an koya wa ɗa ya kiyaye wannan. Sannan a ɗora shi akan gaskiya, duk abin da zai yi zama akwai gaskiya, sannan akwai riƙon amana, sannan akwai riƙe alƙawari, sannan akwai cika alƙawari. Riƙe alƙawari daban, cika alƙawari daban. Cika alƙawari shine kai magana ka cika. Riƙe alƙawari shine ku yi hudda da mutum ko bayan baya nan ba za ka saki ba, za ka ci gaba da ɗora akan iyalinsa. Sannan da sanin alheri, duk wanda yi maka alheri ka yadda alheri yi maka. Kuma in za a yi maka mu'amala guda 10, ɗaya ta alheri, tara ba ta alheri ba, to ɗaya za ka ɗauka ka riƙe. Ita ce halin mutanen kirki, ita ce ɗabi'ar malam buɗa mana littafi. Amma ɗaukan mara kyau ɗabi'ar guda ce, shi baya ɗaukan abu mai kyau mai tsafta sai mai ƙazanta. To sai an ɗora yara akan irin waɗannan abubuwan yadda za su yi. Sannan a ɗora mutum akan jajircewa, kar i zama rago. Sannan a ɗora shi akan ƙarfin hali, a ɗora shi akan yin taimako, sannan a ɗora shi akan ba da gudunmawa, a ɗora shi akan kai ɗauki. In ba a yi wa'annan ba to lalacewa za a yi. Yanzu kaga kai te gudunmawa in abu ita so da don mun sani iyamu da kakanninmu, in an zo za a yi wani abu kowa sai an kirawo shi, kawo naka, kai kawo mai aljihunka kawo, za a harhaɗa za a ba da gudunmawa. In aure za a yi, gudunmawar da ake tarawa sai ta fi abin da shi angon ko kuma iyayen amarya suka tara. In haihuwa aka yi, ra'ana igogo suna, za ka tarar gidan da yana ƙanshin burodi da gurasa, kowa siwa yake yana kawowa. In safiya ta yi an dinga yi tuwon shinkafa da tuwon laushi gaya ana kawowa, waɗansu 'yan uwansu kuma miya za su dinga yi wata taushi suna kawowa. Kaga gudunmawa ce. Da azumi kuma akwai kaiwa wanda mata suke yi, su kai wa manyan mutane wanda suke dangantaka da su, su kuma an goman ƙarshe ta zo sun dinga aiko musu da alheri, sai ga kan gadonta ya cika dankam da sabulu da sukari ne da atamfofi ga su nan da kuɗi. To sai an ɗora mutane akan wannan harkar rowa ba ta mutum ba ce. Sannan aka ɗora mutane akan wannan cewa su ba da gudunmawa, to sai kuma kai ɗauki. Lokacin da wani abu ya taso, gobara ce, to za su kai ɗauki, ƙoƙarin su ceci mutum. Amma da babu wannan yanzu so ake a ga aka ta faru, duk inda abu ya faru aka shiga, to sata za a yi wa masu gida. In mutum ne ya mutu, wanda ba su san yadda ake ba suka fito suka kama kuka, sai a yi shige cikin gidan, rigar mamacin za a fara sa hannu a kwashe abin da yake ciki. Sannan in mutum ya gamu da larura a hanya, mota ta faɗi, to za ka ga lalibe shi za a yi, musamman bai san da kansa yake ba, mai kwan a cece shi kuɗinsa za a ɗiba. Sannan in wani abu ne ya faru na mota ta yi fanco, to duk abin da yake kan motar za su kwashe shi. Kuma sun ɗauka kamar shan rubutun cikar shekara sun ci lalas, kamar a lahira Allah ba zai komai ba. In gini ne ya faɗi, za su zo su dinga kwashewa. A unguwanni yanzu za ka tarar yara suna ɗauke rodi, suna farfasa slab, suna kwashe suna tafiya da shi. Ka ga ba a ba su tarbiyya akan kai ɗauki ba, da kuma wato iffa kamewa, wanda duk abin da yake na wani ba naka ba ruwanka da shi. In dabbobi ne suka faɗi suka yi mushe, su za a ɗauka a gidan da ba a je a sayarwa da mutane su ta cin mushe ba sani ba. To wannan tarbiyyar zaman tare ita ake. Sannan a nuna masa farkon mutumin da ya kamata ya fara kulawa da shi shine mahaifansa. Na biyu 'yan uwansa wanda suke ciki ɗaya ko uwa ɗaya ko kuma ciki ɗaya ko uba ɗaya ko kuma uwa ɗaya uba ɗaya. Sannan ya san dangin mahaifinsa kuma suna da laƙabi dama. Duk wanda ya samu ɓangaren mahaifi mace namiji suna da laƙabi. Duk da ka ji an ce wane kaza wane, to ba sai ka tambaya ba, ka san dangantakarsa ta wajen mahaifi ne. In ka ji an ce wance ko wane, akwai kalmar da an faɗa ka san dangantakar ta wajen uwa ce.
Wannan yana ƙara zumunci, yana ƙara girmamawa. Sannan sai maƙota, a zama an ga girman maƙota, ana taimakon maƙota, kuma a duk abin da zai bayi akan a cuci maƙoci, to za a yi ƙoƙari a kauce masa. Sannan hulɗa, in za a yi abokan hulɗa, to a ɗora ta akan daidai, akan gaskiya, akan isari, kada ɗaya ya zama shi so yake cuci ɗaya fuskar. In an ɗora abu akan haka, ba a yin albarka, abu zai tafi yadda ake so ba. Saboda haka shi ma wannan ina ga ba zan tsawaita ba, haka zan tsaya. Sai in koma mahallin da ake tarbiyya. Shi kuma mahallin tarbiyya huɗu ne. Na farko shine gidan da aka haifi mutum, a nan ake yin tarbiyyarsa, domin a nan aka yi kwansa, a nan aka yi kwancinsa, a nan aka ƙyanƙyashe shi. To da haka a nan za a ba shi tarbiyya wadda ake so ya zama mutum, a gina shi inda ake so ya zama nan gaba. To sai guri na biyu ita ce makaranta. Ita ma guri ne na yin tarbiyya wadda za a ɗora mutum akan ƙa'idoji na rayuwa. Daman kwatankwacin malamin makaranta shine kwatankwacin mutumin da ya tsaya ƙarƙashin itaciya, wani an gizo mutum ƙasa, mai kwan ya faɗo ya karye, sai malamin makaranta sai ya cafe shi, sai masa maganin hauka na ƙuruciya. A ƙarshen ya warke sai ya zama shugaban ƙasa, sai ya zama gwamna, ya zama kwamishina, ya zama kowa ma. Saboda haka makaranta a nan ake yin tarbiyya, ita ce guri na biyu. To amma yanzu akwai matsala, saboda gidaje sun daina ba wa 'ya'yansu tarbiyya. Idan ka ba naka ɗan tarbiyya, idan ya zo ya haɗu da wa'yancan zai shaku da su, sai sun gurɓata tarbiyyarsa. Sannan mutanen mu yanzu sun daina kula da mai tsoron Allah, inda za a je ɗa ya samu tarbiyya sai inda zai iya turanci. Sai a ɗauki makaranta a kai shi, ba a lura da cewa amana ce. A je waɗanda za su koyi da shi ba musulmi ba ne, kuma akwai hikidi a cikin zukatansu, kuma turancin da ake faɗa ba fa iya shi suka yi ba. Wani wanda suke wannan kawai wani turanci suka iya, ai abin da suke colloquial English suke. To wanda yake colloquial English wani abu ya iya, amma sai mutanen wasu ɗauka wai shi kenan, ai zai expressing ɗin kansa. Su je su kai shi ya lalace, in ya girma ba zai musu amfani ba, ko ba zai amfani al'umma ba, kansa kaɗai ike so, ba wani ba. To saboda haka makaranta ake kulawa. Wancan ɗansa lalatacce, wancan ɗansa shaki, ka kai ɗanka lafiyayye, sai su gurɓata maka shi. Saboda haka akwai buƙatar gidaje su dinga yin tarbiyya domin makaranta ta samu dama ta tarbiyya da za ta dire. To sai kuma unguwa, ita ma haka, a tabbatar unguwa an yi tarbiyya. Kada wani izo zai wuce yara suna gurin su ji manya sun yi da shi sun zage shi, kuma yana zuwa gurin kuma a durƙusa a gaishe shi, a masa wato almundahana, a masa wani halkangana. Yaran suna gani su ma za su koya. To sannan ƙulle-ƙulle shi ma ba a yarda da shi. Yau halin da muke ciki, za ka tara duk unguwanni ƙyaure ake musu, ko can an mata ƙyaure, kai daga ka ga wannan ka san ba lafiya, ba zaman gaskiya ake ba, zaman munafunci ake yi. A ko'ina ina faɗar haka. Mutane wanda suka ansa sunan mutane ba za su yi haka ba. An san inda cuta take, ɗan mutum ya zama sharri a unguwa, amma ba wanda ya isa ya faɗa. Ya ɗaure masa gindi, uwarsa ta ɗaure masa gindi, ta ɓata tarbiyyarsa, shi ya ɓata tarbiyyarsa. In an zo za a tattauna, duk wanda ya ce ɗan gidan wane ne, ya kamata a ɗauki mataki a kaza kaza, musamman a samu wanan baya nan, to wani daga cikin da aka yi mitin ɗin zai koma ya je ya gaya masa, me yake tsakaninku da wane ne, na ga baya ƙaunarka, baya ƙaunar ɗanka, ya ce ai kaza ai kaza, shikenan. Shi yasa yawan aka zo mitin na unguwa, duk abin da yake na gaskiya kuwa sai dai ya shiru. Abin da ake iya yi kawai, in masu iya zance sun ce a kawo taimakon kuɗi na kaza kaza, sai dai ka ɗauko ka bayar don ka a zage ka, shikenan, iya na inda za ka kuɓuta. Sai a yi ƙyaure kuma a rufe da wanda ake so a rufe, a wanda ake so a rabu da shi. Amma a fito a yi abin da ya kamata ba shi ake ba. A unguwarmu mun taɓa samun wannan. Aka samu wanda daga Maiduguri ma nan ake zuwa, ana sayan koken, ana komai, duk inda aka yi sata a kantin Kwari nan za a taho.
Sai muka ce to mu ba za mu je mu gaya wa 'yan sanda ba, ka je ka faɗa, in aka yi rashin sa'a a ce wane ne shi wanda yake za mu tunkara. Aka kirawo dattawan unguwa suka zo duk gaba ɗaya suka zauna. Aka je aka kirawo shi aka zaunar da shi, kai wane, mahaifinka wane, kakanka wane, duk aka lissafa masa, mutanen kirki mun zauna da su, 'yan uwantaka ce, kai yanzu ka lalace, to ba za mu ƙyale ka ba, in muka ƙyale ka mun ci amanar iyayenka da kakanninka. Ka bar wannan ɗabi'ar da kake mara kyau, ka ɓata sunanka, ka ɓata sunan unguwa. In ka bari fa ni'ima, in baka bari ba, sai dattijan ya ce ni zan ɗau sanda na shige gaba mu tafi gaban sarkin Kano mu faɗi, mu gaya masa muna son ya ba mu izini a sai da gidanka, ka fita daga unguwar mu kore ka, ba abin da ya shafe mu da kai. Da ya ji aka sai ce ya gode, da ba a yi munafunci ba, ba a yi komai ba, aka gaya masa gaskiya, daga yau ya daina. Sai ce daga yau za a sake ƙara ganin wani ba. Sai wani dattijo ya ce ai kayi ƙuruciya, abin da aka san ka da shi shekara da shekaru ba kai saka soke shi rana ɗaya ba. Ya ce ka je an baka kwana 14 wanda za ka zauna, duk wanda ya zo ka dinga nusar da shi ka daina wannan. Hakan kuma aka yi, har ya mutu bai sake ba. To wannan ne mutane ba sa yi unguwa. Sannan akwai inda mu muka sake haɗa irin wannan, wanda aka ce masa ya gyara ya ƙi, da aka zo auren yarsa duk unguwa sai suka ƙi zuwa. Ai ya lalace, ba wanda zai zo gurinsa. Watakila shi kansa angon in yana da mafaɗi sai a fasa auren. An zo masa suna, kowa ya ƙi zuwa. An yi mutuwa, an ce ba wanda zai je jana'iza. Da kansa idawo ya koyi da bayan jama'a aka tsaya akan haka. Wannan ita ce hanyar da ake bi duk shaki sai a gyara shi. Sannan iyaye na ƙwarai ba sa barin 'ya'yansu cuci mutane, maganinsu suke. Akwai wanda muna yara an yi haka, ya fara ta zama mai sharri da cutatar da al'umma. Mahaifinsa da kansa ya kai shi gaban alkali, ishe a ɗaure masa shi shekara 5. Sai da shekara 5 da ta cika, ya sake roƙon alkali a ƙara masa 5, aka ƙara masa. Da ta cika ya sake roƙo a ƙara masa 5, aka ƙara masa. Da ta cika 15 ya sake roƙo a ƙara. A ne fashe da kuka ce alga ta mana a nema min afuwa, me ne wa baba? Sai ce gani ne kana nema ka zama shari ga al'umma annabi alaihi, ina da rai ba za ka yi ba, amma za ka rayu a kurkuku, in ka mutu a kawo min kai maka sallah, in je in binne ka, in ko na ga ka mutuwa ko ka fita to ba hannuna a ciki. Sai ce da alkali a roƙa masa daga yau ya daina. Yanzu ba wanda ya fi shi daɗin zama a cikin al'umma. Amma yanzu iyaye sai su ɗaure ɗansu gindi, mata su ɗaure gindi, a tafi a yi ta abin da aka dama. To saboda haka wannan shine abin da a unguwa. Sai mujtama. Mujtama shine wato society gabaki ɗayansa, in ya gina akan ɓanna to al'umma akan ɓanna za ta tafi. Yau jahilci ya zama hujja. Duk wanda ka taɓa shi wani malami ne, wai hujja ce a gurinsa. Sannan yau in ka ga ana rawa ƙafa akan wani abu to kuɗi za a samu. Jahilci ya rufe mutane. Ko yau da safe mun magana cewa aka zo janaza, mafi yawan jama'a ba san adadin kabbarar da ake ba. Sannan ba sansanin in aka tsere maka ya za ka yi ba. In mutum ya zo ana sallar jana'iza ya shigo an yi kabarbari biyu ya samu biyu aka yi sallama, shi ma sai ya sha muƙe yi sallama. Ai kaga jahilci ya tabbata. To duk ba a san wannan ba, saboda ana ganin sa sassauƙa, kuma ya ƙi tsaya ya koya. Duk abin da yake ba na samun kuɗi ba to mutanen yau ba ruwansu da shi. Amma na samun kuɗi ne ko ce irin wahala za su je su ta yin ta, su ta kitimulli, su ta kitimulli, su ta kitimulli don su samu. Sannan rashin gaskiya yau shine abin da ya zama shi'ari, wato tambarin kowa, sai wanda Allah ya kiyaye. Sannan kuɗi, in dai abu ya zo na kuɗi ka haɗa za ka yi hudda da mutane, to in sha Allahu sai abin da Allah ya yi. Duk wanda ka kirawo Ku yi hudda ta dukiya, maimakon ku samu arziki, to sai dai ku rabu uwa kuturwa kaka maiya, sai dai wannan. Kuma in kai kana da kuɗin ka kirawo shi, kai da kuɗi shi da basira a bunƙasa dukiyar, kai ka samu ya samu, ƙyashi ya shige shi sai dinga zage-zage, hauka ne, kare ne ya cije ni, zan tara mar kuɗi. Kai dafa kuɗinka, shi kake so ka taimaka, amma sai ya sa ƙyashi sai rusa maka. Yau abin da aka samu kai a ciki kenan. Saboda haka talaucin da ake ciki ba na talauci ba ne, na miyagun halayenmu ne. Amma da mutanen kirki ne, inda aka ɗaura amana aka ba mutum, shi wanda ibashin zai kiyaye haƙƙi, shi wanda aka ba zai kiyaye haƙƙi, to da za ka ga proper circulation of money, kuɗi za su yi ta kaiwa da kuba ko ta ina, sai an yi kamar alturi. Sannan iffa, kamewa da ake so mutane su zama suna da ita a mujtama. Da mun san mata in sun je unguwa, in za su je wani gida suka ga lokacin abincin rana ne, ba sa shiga, saboda kar su je su tara ana cin abinci sai su ji kunya. Idan ku suka je suka tara, sai su ji kamar ruwa ya cinye su, a gurguje a gurguje zuwa cikin jin kunya za su yi sauri su gama su tafi. Su kuma waɗanda aka je sai a ido guba ne, sai an ɗaure abincin an ba yaro ya bi su da shi, ce kaga abin da muke gudu. Yanzu kuma mace ce za ta shiga gida tana zuwa, me kuke dafawa ne? A zubo a bani, a bani in tafiyo da yara. To ina zancen al'umma ta a nan gurin? Babu kamewa. In yaro ne aka tafi da shi guri, babba ne zai fita da Allah san wa yaron nan abu kaza, shikenan ya ɓata shi, ya ɓata shi. Su da ka zamantakewar mu ta zama babu babba. Duk maganar da mutum ya faɗa, wani ƙaramin yaro wanda ba shi da ilimi akan abu sai mai da martani ya zage shi, musamman ta social media nan. Ba abin da ba za ka faɗa ba wani ya fito ya zazzage ka, kaga zama ya lalace. Sannan yau a zamantakewar mu babu zancen ƙwararru. A duk al'umma akwai ƙwararru, tunda Ƙur'ani shi ya ɗora mu akan fasalu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamun. Duk abin da ƙwararre ya faɗa, wani baƙin kai sai zai soke shi kuma sai a yadda. Sannan akwai a mutane ƙana'a da tsayawa akan hanyar Allah, duk abin da ya rubuta za ka samu sai ka samu. A cikin ayar da ya karanta yana cewa ya bunai innaha in takum misqalu habbatin min khardal fatakun fi sakaratin aw fi samawati aw fil ardi yati biha Allah inna Allaha latifun khabir. Ɗana, ya kai ɗan ƙaramin ɗana, arzikinka in ya zama daidai da ƙwayar gadagi, ƙwayar gadagi, fatakun fi sakaratin, ta shiga cikin kurman dutse tsakiya, aw fi samawati, ko a can sama, aw fil ardi, ko a ƙarƙashin ƙasa, ya tabi Allah, sai Allah ya kama ka ita. Ka kwantar da hankalinka, sai ya kama ka ita. Akwai ɗan uwa suka taɓa shiga Nijar, suna cikin mota sai wani babe ya faɗa kan motar, ya ƙi fita. Suna tafiya suna tafiya, sai da suka zo ɗan batta, ana jan burki a nan sai fir bai faɗa bakin ko sai bakin ƙadangare. Kaga sai da Allah ya masa arzikinsa. To haka Allah yake. To ba a koya mutane wannan, sai a ce ai haran-harantu, ai ta abin da za a yi, shi ke zamantakewa ita ce ta ɓaci ta zama haka. To shi ma dan kana matsa akan wannan, bari na tsallaka wani abin, shine manhaji, manhajin yin tarbiyya. Manhajin tarbiyya shine hanyar da zaka ba kai tarbiyya. Manhaji na farko wanda ya fi kowanne shine yin aure dan Allah. Duk inda ake so tarbiyya ta tsaya, sai ya zama dan Allah ake aure. Amma muddar za a yi aure dan wata manufa, to babu Allah a ciki, kuma ba za a samu albarka ta zuri'a ba, kuma tarbiyya ba za ta tsaya ba. Amma in saboda Allah ake yi, za a samu mijin yana sadaukar da rayuwarsa da maslaharsa saboda maslahar matarsa, ita ko matar tana sadaukar da maslahar rayuwarta saboda maslahar mijinta. Yau Talata, kwana 9 kenan da na je wani gida, muka je kabarin mai gidan, sai muka kabarin mai ɗakinsa, sai 'ya'yan suke cewa tun da ya sa ta sharar wani fili a gidan, ya ta dinga sharewa har bayan ya mutu, ta ci gaba da sharar, ba ta daina ba sai ran da ta mutu. Kuma duk wanda ya zo zai karɓa sai ta ce ai baka san wanda ya sa ni ba.
Ka san wanda ya sa ni ba. Saboda haka ba wanda zai karɓe ni tun da shi ya sa ni ba zan ba wanda zai karɓe ni, ni zan yi. To aure saboda Allah shi ne ake nufin zatirin Allah da shi, a shi ne mai gida zai ɗau nauyin iyalinsa, ya san Allah zai tambaye shi akan wannan. Amma in bai gina shi akan wannan ba, yanzu kukan da ake ta kenan, mata zai gansu sun zama kamar mahaukata mahaukata, ko ce ta gigice saboda yadda za ta samu abinci, ya bar mata 'ya'yan, ita ce makarantarsa shine kaza. In yara a makaranta sun kai su 100, aka samu wata matsala a gurinsu aka ce zo da ubansu, tun Allah ya da guda 80 matan ne za su, mazan ba za su ba. Kusan irin yadda matan gwari suke, mazajen gwari suke yi da in ka je guri za ka tarar da matan su ne a kasuwa suna dako, su ne a gona suna kodago, su ne a gurin gini suna ɗaukan kankare, mazan kuma suna can suna ƙwado, suna yin dara, suna shaye-shayen giya. To yanzu mazan musulmi haka suka dawo. Mutum ya auri yarinya, shikenan tana ka a ran da ta zo gidansa gobe da safe zai tura ta sayan sukari gurin ɗan tebur. Ita za ta je ta yi wuce fa ne, ita za ta je ta siyo mai, ita za ta yi komai, ƙosai ma ita za ta je ta siyo. Mun kasa gane cewa Annabi Musa alaihi salamu abin da isamu na alfarma wajen yi wa matarsa hidima ne. Sai qala li alihim kusu inni anastu nar la'alli atikum min habi qabasin aw ajidu ala nari huda falamma ataha nudiya ya Musa inni ana Allah. Wannan karatu ne duk wanda yake son alfarma yayi wa iyalinsa hidima. Iyalinsa hidima, ba su abu, duk kuɗin da za ka kashe a duniya ba inda Allah zai baka lada irin na iyalinka, ko Ka'aba za ka gina kuwa. Sai mutum ya san Allah, ya gina auren saboda Allah, sannan zai wannan. Sannan haƙuri ake. In ka kalli wuri daga inda nake nan har zuwa ƙarshen birnin Kano, gabana da bayana, damata da haguna, babu gidan da soyayya take riƙe da su, sai dai haƙuri kawai. Shi ne sinadarin da ake nasara da shi. To in an yi aure saboda Allah shi ne ake wannan. Shi ne kuma za a yi ƙoƙari a haɗa gwiwa tsakanin mijin da matar. In aka samu ɗa, ita za ta yi iyayenta wajen masa tarbiyya, shi ma zai iyayensa. Kuma so suke irin abin da suke da shi na alheri ɗan ya fi su. Sannan ba sa tsayawa akan haka. Sai rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama. Kullun addu'a ake a samu zija saliha. Allah ka ba mu ƴaƴa nagartattu, Allah ka ba mu nagartattu, ka ba mu salihai, da haka ake. Allah ka hore ƴaƴan mu tsoron Allah, Allah ka hore ƴaƴan mu tsoron Allah. Amma ba a tsine musu, ba a zagin su. Amma yanzu sai uwa ta ce da ɗanta tsinanne. Wannan tsinewar da ta faɗa dafi ne. In ya shiga makaranta sai dafin ya taɓa sauran 'ya'yan makarantar. In ya shigo unguwa yana wasa da yara sai ya taɓa su. Annabi alaihi salam yana mana illar tsinuwa. Ana tafiya da shi alaihi salamu, sai wata ta tsine wa raƙuminta, sai annabi alaihi a dakata a cire raƙumin a sallame shi. Mu ba ma tafiya da wanda yake da tsinuwa, wanda aka tsinewa. Saboda haka sai iyaye sun kiyaye wannan addu'a ta gari ake wa 'ya'ya. Sannan mace sai ta sani ɗa baya fin 'ya'ya sai da uwa. Duk ɗan da ka fi suna 'ya da uwa ne. Ita ce ta yi haƙuri da zaman gidan miji, ta tsaya ta yi hidima, babu ha'inci, babu almundahana, to 'ya'yan za su zama na kirki. Sannan za ta ci gaba da ɗora su, za ta ci gaba da ɗora su, tana ɗora su, sai ta gina su zama mutane. To wannan shine manhaji na farko wanda ake ɗora abubuwa a kai. Sannan bayan wannan sai kuma nuna masa hanan, soyayya, da nuna masa jin ƙai. Yaro i bayan gari ya dinga cewa na gama a zo a wanke mun ai biris da shi, to ba ran da zai ji tausayi shi ma nan gaba. Sannan yaro ya fara kuka sai wata kasa haƙuri sai ta doke shi. Da ni na san inda aka saifi yaro a ran da aka fi shi ran na ta fara marinsa, wai ba ta da haƙuri, ta ba zai hana ta bacci ba. To hanan ita ake so, sannan mahabba, soyayya. To sannan kuma sai wato alƙudwa, Yadda za ka zama aikin uwar da uban su ne zai zame masa wato abin jagora, su zai dinga gani. Zai dinga ganin mahaifiyarsa tana fifita maslahar mahaifinsa, mahaifinsa yana fifita maslahar mahaifiyarsa. Kowanne yana wane-wane wajen yin alheri, sannan ya ga kunya, ya ga kawaici, ya ga girmamawa, ya ga ƙaddarawa. Ya duba a nan ya ga haka, ya ga dan ɓangaren mahaifinsa yayyansa da ƙannansa haka suke, ɓangaren mahaifiyarsa yayyanta da ƙannanta haka suke. To tarbiyya za ta ci gaba da tafiya in aka tafi a wannan. To a iya ƙarshen manhaji na tarbiyya da ake shine a kai ɗa ba an sa shi akan hankali, duk abin da zai duba ƙarshen manhaji shine a kai shi matsayin da ce ko me za ka yi a duniya, kowane irin tunani za ka yi a duniya, duk ran da aka ce maka Allah kuma za a sanar maka yadda an ƙure, kar ka ƙara yin wani abu nan, ka tsaya a nan. To sai an ɗora 'ya'ya akan wannan, ana cewa Allah shi kenan an ƙare, an je makura, ce manzara sai an je makura. To wannan ita ce manhaja ta tarbiyya da ake yi. Kuma a cikin manhajin tarbiyyar akwai farantawa ɗa, a masa murmushi in yi abin kirki, in yi abin da ba na kirki ba kuma a ɗaura fuska. Wani lokacin kuma a yi tafiya da shi. Mun san yaro yana son ganin ruwa, a tafi da shi za a wuce ya ga ruwa, ya ga bado ɗin nan, ya ga kainuwa. To in ya zo ya ga ‘yan uwansa, ina je na ga ruwan gari kaza, sai daɗi ya kama su. Kai ma an kai ƙoƙari a makaranta ko ka daina kaza, za a tafi da kai. Haka ake yin wannan, a baka tarbiyya, a jaka a jika, ana tafiya da kai duk inda za a, sai ka san gurare, ka san yan uwa, kuma a janye ka daga miyagun abokai. Sai daga ba muka gane irin abin da mahaifa suka mana, sai a da saka mata alheri, sai a ɗebe mu da mu da yan uwanmu da ƙannan mahaifan, a tafi da mu kasuwan Ɗanbatta, a je a dama mara fura damun ƙyale moɗa, a samo tsire yana narai narai malam, a ba mu mu ci. Sannan a kai mu inda ake sai da dawaki, a mana shimfiɗa mu zauna mu ga ana sukuwar gwajin dawaki. In aka yi sallar la'asar a dawo da mu gida. Wani lokacin ko sai a kai mu Wudil, sai a je a kai mu ganin ruwa, mu je mu ga uwar Wudil. Sannan a sai mana kifi, a sai mana nono, sannan a dawo da mu gida. Wani lokacin a tafi da mu Garko, ita ma haka ake. Ashe duk a janye mu daga miyagun abokai ne, kuma a ja mu a jika mu zama mun iya Hausa, muna da hankalin da in muna da shekara 15 to ɗan 30 ba zai kai hankalinmu ba. To haka ake, haka iyaye suke. To sai ita ce manhaja ta yin tarbiyya, to sai abu ya tafi daidai. To wannan sai na kusan na ƙarshe shine sai an haɗa gwiwa da iyaye maza da iyaye mata da dattijai da kuma masu hannu da shuni da kuma hukuma da malamai da alƙalai. Wa'annan suna da hannu wajen gyara tarbiyya. Idan wani ya bar tasa, to sai an samu tasgaro, sai an haɗa kai. Domin masu abin hannu da yawa, wani abin ƙanƙanin abu ne zai kakare wa uban yaro ya kasa. Daga nan yaron ya subuce ya shiga wata mummunar hanya, ba zai dawo ba. Amma ɗan abin da za a ɗauka a kashe ya isa. Akwai wata rana wani shugaban ƙaramar hukuma muka yi magana da shi, yake cewa akwai abin da ya siya, kuɗin abin farashinsa 250,000 ne, amma sai da ya siya sai miliyan 12. Ya siya shi 12, amma wannan abin da shi ake so. Ya ce in ban saye shi 12n nan ba, na kashe abin da ake so a yi na fitina, to miliyan 12,000 ba za ta kashe wutar ba. To shine amfanin masu abu. In abu ita so yanzu na za su shiga ciki su warware. Wani lokacin ya ce za ta isa aure, iyayen ba su yadda za su shi kenan, ƙarshe sai ta shiga wasan kwaikwayo, ƙarshe sai ta fi tsare, wata kuma ta shiga karuwanci. Amma da an ɗauko wannan abin an mata da shi kenan an kashe wannan wutar. Dattawa su zama nagari, hukuma ta zama lafazan da masu mulki za su dinga yi ba wanda zai kangarar da 'ya'ya ba ne, wanda zai ɗora su akan daidai ne, a koyi darasi a cikin jawabansu da ayyukansu.
Alƙalai kuma su tsaya ba sani ba sabo. Duk wanda iya wani abu wanda zai lalata al'umma su yi maganinsa. Malamai kuma su tsaya tsayin daka su tsefe, kar su zama wato malam fada. Wanda malmalakashi ma ya ce ni ba ni malmalakashi na lalace, na lalace ba ni da komai sai mun malakashi ce ko da nake na gane ma ashe na ko na ka cewa kafe ce malam fada. Wanda zai na gurin masu mulki yana ziga su suna zalunci yana cewa daidai suke yi. To malamai sai sun daina wani, su daina roƙe-roƙe, su daina kwaɗayi. To an suka zo suka saka kuma duk abin da ita so fannin da ba naka ba to kar ka yi. Ce ne da mutane ku je gurin malam wane fanninsa ne ije yi, to a nan ne tarbiyya za ta tsaya. Sannan a ƙarshe abin da yake faruwa a ƙasashen Turai to izina ce. Yau kusan kullum duk ba za a wuce mako ba sai ka ji wani ya shiga makaranta ya sa wuƙa ta soki yara a Amerika da Ingila, ko ya ɗauki bindiga ya harbi mutane, ya harbi malamansa da 'yan uwansa ɗalibai, ya harbi ma'aikata. Me ya jawo? Tarbiyyar da suke ba 'ya'yansu mummunar tarbiyya ita ce ta fidda kai ta kwantsara 'ya'ya suke girba. To mu ma nan yanzu wayannan da ake yi yanzu muddar ba a canja ba to abin da zai biyo bayan mu kenan, sai dai Allah ya sauke. Kuma iyayen da suke ɗaura gindin su ne abin zai fara faɗawa, domin ɗan ba zai san komai ba, yana shaye-shayensa, ba shi da mutunci ko bai san abin da ya bai san ya kamata ba. Ko ƙudaru wanda ya soke taguwar Annabi Salihu alaihi salam bai soke ta ba sai da ya sha abin maye. Shi sa Allah ya ce fata aɗa sannan fa a ƙar, sai da ijan dala ya shiga maye sannan ya soke ta, ma hankalinsa ba zai ba. Haka ake. Akwai inda muka je ne wata lakca a garin, yaron yana shaye-shayensa, oce take ba shi kuɗi, ta zo tana daka fara, sai ya ce yana son ta ba shi kuɗi zai sai abin shaye. Ta ce ba kuɗi, ka bari na fara dakawa, in na gama wadda na cura ta farko na sai in baka. Sai ka sa kuɗi, na ya buge ta ya kashe ta, buge ta ya kashe ta, aka kai shi kurkuku. Alƙalin ne ke ga na ce ya je ya same shi kayan aikin da duk ɗan arziki ba zai yi ba, kuma kaga ƙarshen ka ba zai zama mai kyau ba. To irin wannan ne. Akwai wanda yake zuwa gwamnati, shi muke sallar magariba. Nan nan ya zo ya ce mana abin mamaki, wani mutum ya ga ɗan abokinsa yana shan taba, sai masa faɗa, kai kai ne kake shan taba? Da ya zo gidan sai ce na ga wani shan taba na tsawatar masa. Sai uban ya ce ɗan nawa za ka matsantawa, ni kar ka sake shiga cikin harkar ɗana. Ya ce af, daman abokan ta da abu da kai haka take. Sai ya ƙyale shi. Ai ba a yi wata 6 ba sai gashi ya zo ya ce mana yau da ya gashi yaron na a unguwa da adda yana bin uban, yana ihu jama'a cece shi. Kaga abin da ya haifar. Sannan in haka ba ta faru ba, in iyayen suka ƙare kuma ba wanda zai dai ɗauke shi irin yadda aka tagwaba shi. Saboda haka sai mu kula da wannan. Abin da nake so da mu shine mu farka, mu tashi tsayin daka. Fatiman ɗinsu sun shirya wata manhaja mai muhimmanci wadda suke son wannan manhajar ta karɓu a duk faɗin ƙasar nan, ta gyara halayen matasa da yadda in sun gyaru za a tsara su, wa'yansunsu su gyaru, wa'yanda 'yan sanda ne ya kamata su kula da su bayan sun gyaru su za su kula, wanda NDLEA ne za su kula da su za su kula, wanda ma'aikatar ilimi za ta kula su za su kula. Sannan a koya musu sana'o'i wanda za su zo masu amfani ga al'umma. Wannan wanda yake fatan za mu yi ƙoƙari mu ga cewa wannan manhajar, za mu yi ƙoƙari mu ga cewa kamar yadda aka yi makarantar ma'aurata, to ita ma za mu yi ƙoƙari mu tsara yadda za a bi unguwanni a dinga samun kangararrun yara, ana musu wa'azi, a tsara musu su san meye rayuwa tukunna, su san muhimmancin wannan, kuma a ba su labarin mutanen da da suka taso suka taho da kangara, amma iyayen suka tsaya aka yi musu tarbiyya, sun zama su ne fitattu a duk faɗin duniya wajen ilimi da sana'i. To shine muke so da yardar Allah za mu haɗa kai da su malam, za mu ga cewa wani manhajar an yaɗa ta kamar yadda ta makarantar ma'aurata wato take ƙara bunƙasa.
Kullum sai ka ji bakon abu. Asabar ɗin nan da muka je aka sauke aka yaye ɗalibai a wata unguwa nan, ɗaliban makarantar, abinda suka koya suna yin bayani. Mu dai ba taɓa jin shari irin wannan ba. A cikin ɗaliban makaranta a kowace ce ita duk inda ta ga ɗan wata rawa-rawa a gidan aure, ɗan alamar rashin fahimta, ita za ta je ta zuga matar ta ba ta kuɗi ta ce iyaji. Ita take ta ce ba za ta san adadin da ta yi wa haka ba. Amma shigar ta makarantar kafin wata 3 yanzu in an samu saɓani ita ce za ta yi ruwa ta yi tsaki sai an yi sulhu. To shine amfanin koyar da mutane. Amfanin koyar da mutane. Akwai wadda ita kuma ta zo ta ce duk garin mijinta ya san ba ta da mutunci ko ba ta raga masa. Abokiyar zamanta ta san ba mutunci ba ta ragawa. Sannan makota sun sani duk garin an san cewa ba mara mutunci irinta. Amma ta shiga makarantar nan kafin ta gama ran da naje za a yaye su kasa magana, kuka kawai take. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya ji kan mahaifa. Yau tambarin da aka sani da shi na garin an shafe shi, kuma tambarin alheri kuma shi aka da ce na gode Allah da ban mutu akan kuskure ba, na komo kan hanyar da Allah ya dora ya aiko annabi alaihi ya dora mu. To shi yasa muke son a samu damar irin waɗannan abubuwan. Amma kamar yadda malai ya faɗa wajen gabatarwa, sai an haɗa kai, sai an samu haɗin kai na al'umma. Kowa sai ya ba da haɗin kai da jikinsa da lokacinsa da basirarsa da kuma abin da Allah ya hore masa da kuma alfarmar da yake da ta cikin al'umma. Saboda haka wannan shine abin da zan iya cewa. Ina fatan Allah subhanahu wataala ya saka wa malaminmu da alheri, wanda shine ya buga tambari akan wannan. Muka ga cewa abin da ya nema a yi ɗin nan bayan da za a yi mu kauce masa. Irin tarbiyyar da muka samu a gurin malamanmu yanzu har mamaki muke. Ba na mantawa wata rana 1977 muka shiga unguwa nan wajen Dala ne, Madigawa, tasani zamu mu da duk 'yan ajinmu da sauransu, sai ga man Tijan Tukuri wani Allah ji kansa ya zo zai shiga unguwar, sai gani kaɗai kaina ba hula, jaket ce a jikina. Sai ce na za ku, muka ce kaza, ce ka fito kanka ba hula. Tun daga 77 har zuwa yau ban sake tafiya kaina ba hula ba. Ba a faɗa mutum magana sau biyu ai. In dai a ga maka shi kenan ka gama. Haka ake yi, haka muke so tarbiyya ta zama. Kuma malaminmu yanzu zai farin ciki abin da idasa ya ga ya kama. Shi sa malamin makaranta fi kowa alheri. In ka gina mutum to ya fi ka dasa da ka dafa itaciya. In ka dasa itaciya mala'ika baya ɗauke hannu a kanka saboda muhimmancinta. To ina ga in ka dasa ɗan adam. Saboda ka Allah saka musu da alheri, Allah ja da rai, Allah ja da rai, Allah sa rakiya ta tsawo, Allah inganta lafiya. Wannan taro Allah sa masa albarka. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara lafiya. Ga dare ya ja ƙarfe 10 da wajen rabi na ga'a. To Allah ya ƙara lafiya. A gurguje zan nemi kafin in kirawo shi jagora Profesa Abdulkadir Ɗan Gambo, zan nemi shi Profesa Ibrahim Mu'azzam Mai Bishira domin ya yi ta'aliki kamar yadda aka shirya a taƙaice. Sannan sai mu ba shi jagoran wannan taro Profesa Abdulkadir Ɗan Gambo. Allah ya ƙara ma lafiya, Allah ya ja kwana. Karon kallah, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. To bayan Allah ba dan dai an ce za a yi talikin ba, sai rasa me za a yi taliki ne a kai. Duk abin da ake so a faɗa an faɗa, Allah ya sani. Aikin mu koma tsakaninmu da Allah mu yi aiki kawai da aka gaya mana.
Koma tsakaninmu da Allah mu yi aiki da aka gaya mana. Duk abin da muka yi ko muka ji, in ba mu aikata ba, bai mana amfani ba. Ɗan abin da zan ƙara shine jan hannun da malam ya faɗa na ‘ya'ya wajen kakkaɗe zukatansu a bisa son abin duniya. Iyaye su ɗauki wannan. Wallahi na zauna a gidan wata Ba'amurkiya, kwana na 14 a gidanta. Ana cewa wai there is no free lunch in America, ba a ba da abinci kyauta a America. To na zauna a gidan wannan mata kwana na sati 2 a gidanta. Za ta ba abinci da safe da rana da daddare, sati 2. Kuma in zan tafi, tun da sau ɗaya direban ta kai ni bookshop na siyo littattafa, ya gaya mata cewa ai da ya kai ni wuri kaza littafi na siyo. In dai zai ɗauke ni sai ta ba shi $500, duk littafin da na siya i biya a wannan sati 2. Da ta min sau ɗaya aka biya, sau biyu na ga biya, sai na je ni zuwa bookshop. Ya isa haka. Sai in ce ai ba nisa zan tafiya ta a ƙasa in kekkewaya in dawo. Sati nan 2, ran da zan bar gidanta in koma wajen, in koma hotel da aka tare da mana na masu zuwa conference ɗin, sai na ɗauko $30, ‘ya'yanta guda uku, ɗaya shekara 7, ɗaya 5, ɗaya 3. Na ɗauko $30 zan danƙa wa kowa goma goma. Ina miƙa musu sai ta buge hannuna, ta buge hannu. Na ce, a Farfesa, me haka? Ba zan musu alheri ba? Ta ce, a kaga yaran nan, wallahi ba su taɓa taɓa dala ba, ba su taɓa taɓa dala ba. Na ce, me kike ne? What do you mean? Ta ce ba su taɓa taɓa kuɗi ba sam kawai. To in kuka je da su store za ku sai abu, ya kuke yi? Ta ce sai su ɗauka in biya, amma da hannunsu ba su taɓa taɓa dala Amerika ba. Da 'yar shekara 7, da 'yar shekara 5, da ɗan shekara 3, su ukun gaba ɗaya ba su taɓa taɓa dala ba. Na ce saboda me? Ta ce this money fa is poison. In na baiwa yaran nan, ka duka ba su, wani ya ba su, za su dinga ganin girman kuɗi kawai, ba za su ga girman duk wanda ya zo gidan da musulmin da ya ba su kuɗi. Wannan shine wajen karatu. Yanzu duk inda ake shiga gidaje a ƙasanmu nan, in akwai yara a gidan, matan gidan sai sun gwada wa yaran gida da wane zo mai ba, sai an wa yaran ma wani aji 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 na mutane abokan iyayensu fa. Wani ai 50 ke bayarwa, wani fa 100 ke bayarwa, wani 200 ke bayarwa. Wallahi yaran haka ke koya musu a gidaje, iyaye suke wannan. Ku ji wannan, ba musulma bace take wannan. Na ce to me zan yi kenan in faranta wa 'ya'yanki da kike mana alherin ki? Ta ce ka siyo kati kawai a store, kowanne ka sa sunansa a jiki ka bashi, sai ita murna. Amma kuɗi ba zan ba su taɓa taɓa kuɗi ba. Kun ji wannan kenan. Abu na gaba bayan Allah shine samari masu takama da addini. In mutum ya ga yana sallah, yana azumi, yana kula da kaza, sai ya dinga jin girma, shi ɗin nan ba dama ne, shi wani abu ne, ya karya kansa. Wallahi ya cuci kansa. Wannan girman kan Allah baya san sa. Har ma ya dinga ganin wasu mutane da ba sa yin wannan wulakantattu ne, kaskantattu ne, su ba komai ba ne, shi shine isan Allah, shi ke bin Allah. Ya dinga cire kansa ina wani ɗagawa wai shi ne shi ne mai tsoron Allah. Wata ran sai ya ji Umar bin Khattab, na Aisha ta ga wani mutum ya tafiya irin mutanen sadab sadab sadab, ta ce masa, bawan Allah, ittaqillah, ka kiyaye Allah. Wannan sadab sadab din ba shine tsoron Allah ba. Kaga Umar bin Khattab, kaga saurin sa ko? Kaga saurin Umar? Wallahi ya fika tsoron Allah. Wallahi Umar ya fika tsoron Allah, haka ta gaya masa. To bari kuma ma'aikin Allah, ka annama yanhattu min sababin, Tafiyarsa kamar yana sakowa daga tudu, duk duk duk, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Amma shi kenan mutum sai ga yana wani kakkami a shi ba dama ne akan me. Wala tusair khaddaka lin nasi, kar ka dinga cire kanka, fuskar ka, kudukin ka, kana wani kai wata abu ne kai. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Duk wani wanda yake mai takama, mai roho, mai wai, Allah baya son sa, ko a wani ɓangare yake. Wallahi zaka masu ibada ku yi hankali, mu kiyaye Allah akan wannan ɓangaren tarbiyya. Bar shi a wannan ba. Shehu Nasiru Kabara, Allah ya gafarta masa. Shehu Nasiru, Allah ya gafarta masa, Allah ya saka mata alkhairi. Akwai wani abu da imana ba zan taɓa mata ba har abada, billahi allazi. Ya zo ya sami mu muna abin nan, yan boko ana ta abu, sai mun so mu ɗagawa, sai ce kai ku tashi. Sai muka tashi. Sai ce ku ce Allahu shahid. Sai muka ce Allahu shahid, Allahu hadir, ce Allahu hadir, Allahu nazir ilayya. Sai muka fada. Sai ce to in an gama bokon, duk ofishin da ka shiga ka tuna da wannan Allahu shahidun. Na shiga ofis, Allah ina shaida ina cikin ofishin nan, jalla wa'ala. Ina kasuwa, Allah shine shaida a kasuwa ina kasuwa, ina gani na ko me nake yi, jalla wa'ala. Ina cikin kaza, inda kake duk Allahu shahidun, Allahu hadirun, ina tare da kai, jalla wa'ala, ina halarce, subhanahu wa ta'ala. Allahu nazirun ilayya, ina kallo na ko me nake, jalla wa'ala. Yace ku riƙe wannan. Haka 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 wannan malamai suke. Allah saka musu alkhairi. Muke yi Allah, billahi lazi, muke yi Allah. A ƙarshe ɓangare ɗaya ne nake so in jawo shi hankali shi ma a kansa, shine ɓangaren haɗin mutanen unguwa, haɗin kan mutanen unguwa. Malam wane ya rasu, Alhaji wane ya rasu, ‘'ya'yansa ya za a yi da su, abincinsu, tarbiyyarsu? Sai ka ga mutane an ƙyale yaran nan suna ta yawo tangariri a unguwa, ba mai wanda ke kula da su. In kuma suka ɓaci unguwa, sai a dinga zagin su. Akwai wata shekara 1995, yau shekara da kenan 30, 30 kenan. Wallahi ana wasu abubuwa a cikin unguwanninmu, sai wani babba a ciki sai kira ni, ce da ni, malam, ni ko ina gani yaran unguwan nan suna kaza suna kaza. Ce yanka daɗe, wallahi yi haƙuri, laifinku ne. Ce laifinmu ne? Ce Allah laifinku ne. Kamar ya? Ce ranka daɗe, an taɓa zauna da yaran nan an ji me yake damun su ne? Ce ba taɓa yi ba. Ya ce a jaraba mana. To ya za a kira su? Ce zan kira su wallahi. Na yi invitation ta girmamawa, na sa aka raba wa yaran, duk wanda ake gani yana sai da ganye da ƙwaya, ce a gayyace shi. Wasu na kai musu da hannu na ba su. Yara suka taru a masallaci, ga iyaye sun zauna sun geru, kowa ya shigo sai ga kwamishina wani, ga kwane manyan duk mutanen unguwan nan. Sai zai ya a shiga zauna. Suka fuskanci iyayensu. Bayan sun zo daga waya, to iyayenmu, ga yaran nan kannanmu wanda ake cewa suna rigiman nan, suna ainihin rashin jin nan, suna kaza kaza, ga su ga ku. An yi fuska da fuska da Allah, a tambaye su me yasa suke yi. Babban ciki sai tashi sai ce yayi da Allah, bayan Allah, kamar da kuke ɗin nan, me isa kuke wannan abin da kuke yi? Sai wani yaro daga hannunsa, aka ba shi dama, sai yi miki sai ce tun da yake a unguwan nan bai yarda cewa akwai babba ba, bai daina da uba ba, bai daina da shugaba a unguwan nan ba tun da babansa ya mutu, bai yarda ba sai yau. Yau ne iya da ina da iyaye da shugabanni da manya a nan unguwar, amma da babu ko ɗaya. Manyan da suka kalle shi, a ga wani yaro mai basira yana zaƙo ta irin magana. Yanzu jin ba manya ba ne? Suna so su ji ansa, su ba manya ba ne. Me isa? Sai ce saboda tun da mahaifinmu ya rasu ya ban mu da ni da ƙanwata, ba a taɓa taimaka mana da ƙwarso na wake ko na shinkafa ko na dawa ko na masara ba duk unguwan nan. Babata take kukkulla mana omo mu siyar, sukari mu siyar, ta haka muke samun abin da muke ci tun da ubanmu ya mutu. Na fara makaranta na yanke ta saboda ba yadda za a yi.
Ina wannan yawace yawacen, wani kira wani ya ɗora min ganye, tallan ganye na siyar. Naga ana samun riba, ni ma na zama cikin ganye. Wannan ganyen da shi nake cin abinci, nake ci da uwata abinci da ƙanwata har da sauran wasu yara a maƙotanmu nake ba su da kuɗin ganye. Kuma a ce in bari ba a nema mun sana'a ba, ai ba zan yarda ba. Wallahi kai faɗa. Daga ciki akwai manya masu imani, wallahi kuka suka saka kuka. Bai muku adalci ba wallahi. Bai yi adalci ba, sa ba bai kyauta ba. Manyan da kansu ke faɗa ka. Yaya za a yi? Kowanne zai ce shi drop out ne, ya fara makaranta ya kasa, babansa ya mutu bai iya ba, ya fara kaza, ya fara kaza. Ƴaƴan marayu jingim, yaran sun girma duk sun kasa makaranta. Wallahi a take 1995, a take manyan nan, wannan ya fitar da naira 20,000, wannan 30,000, wannan dubu kaza. Nan da muka tara naira 170,000 ta lokacin nan, ta bayan shiga 30 lokacin nan. Aka ce yaran nan dukkaninsu a mai da su makaranta. Muka je SAS, muka je Gwale, muka je Rumfa Kwaleji, muka dinga cewa a ba mu guri mu kawo yaran nan. Su 33 duk muka yi musu makaranta. Wallahi a cikinsu yanzu akwai injiniyoyi, a cikinsu yanzu akwai likitoci, medical doctors, a cikinsu akwai lauyoyi yau. Haka manya suke yi. Amma manya su zaman su saboda Allah. Ya za ku ƙyale yara su yi wa kansu training, su yi wa kansu tarbiyya? Ta yaya? Ba zai yiwu ba. Manya a zauna a masallaci, me yaran mu suke ciki a tattauna, a fito da hanyoyin gyara. Haka ake yi. Manya sun zama manya kenan. Amma an ƙyale yara haka, wallahi ba za su gyaru ba. Allah ka gyara mana. Allah ka shiga lamarin mu. Wannan tsari Allah ka tabbatar mana da shi don albarkar manzon Allah. Allah ta'ala ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zama lafiya. Allah ka taimake mu wajen shirye da yaran mu ya rabbal alamin. Ba za mu iya ba, Allah ka shiga ciki. Ba za mu iya ba ya Allah, sai ka iya, ka iya mana. Ba mu da ƙarfi, la hawla wala quwwata illa bika ya rabbana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya saka da alheri. Zan nemi
Afuwa. Ga wani bawan Allah ya ce da ni shi a wurin taimakon tafiya wannan abin ga Allah, abin da Allah ya hore masa ya kawo, ya ce shi zai fara sakawa in Allah ya yarda na taimakawa a wannan irin lakcocin da za a dinga gabatarwa a nan gurin. Gashi ya kawo, zan biyo ma kuma duk na kai na biyu, to ni ne uku ne kuma.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara arziki. Allah ya amfanar da mu. Allah ya shige mana gaba. Zan gabatar da to Allah ya saka da alheri. Wannan bawan Allah ya buɗe, ga kuma Profesa Umar Sani Fagge da Profesa Ibrahim Mu'azzam mai bushira duk sun fara. Allah ya ƙara albarka. Allah ya akramkallah. Allah ya sanya alheri. Zan nemi jagoran namu shi Profesa Abdulkadir Dan Gambo domin ya sa a yi albarkaci wannan taro. Akramkallah. Allah ya ƙara lafiya. To ka zauna, ka zauna.
Bara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. To gaskiya ba zan iya dogon bayani ba ga wannan taro saboda dalilai watakila guda biyu ko uku. Na farko dai shine ɗan ban ɗan ji daɗi ba. A gaskiya ma ba don ina ganin muhimmancin wannan taron ba da ba zan iya fitowa ba. To amma dai na ga ya dace lalle in yi ƙoƙari in ga na halarta. Musamman ma dai zaman da aka yi wancan karan, an kawo wannan shawarar cewa ya kamata a wannan makaranta za mu kira ta, ko kuma wannan ƙoƙari da shi mai wannan waje yake yi na tabbatar da harkokin addini, musamman maulidi duk shekara ana yi, a kawo shawarar ya kamata a ƙara yawan Lokutan da za a dinga halartar irin wannan taron. To kuma ni ma a gaskiya na goyi baya, na ce gaskiya ya kamata, yana da kyau. To don haka wannan shi ma yana cikin dalilin da ya sa na ga cewa gaskiya ya kamata in halarta in ga yadda za a yi. Abubuwa sun kama wanda nake ganin akwai shawarwarin zan bayar. To bayan haka, wannan lacca, ba zan kira shi lacca ba, wannan darasi da Malam Umar Sani Fagge wa Profesa Umar Sani Fagge ya bayar, ni kaina ta shiga a raina sosai, ta shiga zuciyata sosai. Ni ina ganin kamata ya yi a ce wannan lacca, ko in ce wannan darasi, wato bai kamata mu bashi ya tafi ba tare da mun raya shi, mun inganta shi, mun ƙara shi ya zama wato muhimmi, a kuma mu ce wato wata madogara da za mu ɗora a irin waɗannan tarurruka da ake yi a wannan waje a kansa ba. Domin na fahimci akwai abubuwa masu tarin yawa wanda suke da amfani, wanda suke da albarka, wanda in muka bi su waɗannan ɗaya bayan ɗaya daga abubuwan da ya ce ɗin nan, to ina ganin za a sami nasara. Kuma wannan makaranta ko wannan ƙoƙari da shi Alhaji Abbas shi yake yi zai ginu sosai, ya rayu, ya fita daga wannan ɓangaren kawai, ba nan ɓangaren kawai ba, har ma waɗansu sassa na Kano, kai har ma a wajen Kano. Na ganin abubuwan da ake yi a nan, idan za a yi ƙoƙari a yaɗa su zuwa sassa daban-daban, musamman na ƙasar Hausa, to ina ganin akwai amfani, za a samu amfani. Don haka ina goyon bayan a ci gaba da irin waɗannan taro, da zama kuma musamman daga inda ya faro ɗin nan. To ina ba da shawara a kar ku bari wannan abu ya tsaya iya nan. Kamata ya yi a ce a yaɗa shi ya shiga a cikin gari sosai, jiha sosai, kuma mu bi abubuwan nan da aka faɗa daki-daki, mu ga yaya za a warware su. Domin wasu daga cikin batutuwan da ya kawo a dunƙule suke, amma in aka tsaya aka yi nazari, to ina ganin za a fitar da abubuwa masu amfani. A ganina, ina ganin yana da kyau a wannan taro, musamman wannan lacca da shi Farfesa Umar Sani Fagge ya bayar da sauran laccocin da aka yi abin nan, gani nake a yi littafi, a mai da su cikin littafi da Hausa, kuma a yaɗa shi yadda zai yaɗu a ko'ina a arewa ɗin nan. Na haka ina fatan a shi musamman Profesa Umar Sani Fagge ya rubuta wannan darasi, don ba na son kira shi lacca kawai, a rubuce. In ya gama, ni ya kawo mun, ni kuma zan ɗauki nauyin ga an buga shi a takarda, sai mu ga kuma yadda za a yi a mai da shi littafi da sauran abin nan.
Wannan kamar yadda na ce muku, gaskiya ba na cikin hayyaci na yadda ya kamata, amma dai na ganin abu ne muhimmi a mu tsaya mu dubi abin sosai, kowa ya ba da irin gudunmuwar da yake ganin zai iya bayarwa domin a raya wannan ƙuduri, wannan shiri da ake yi a wannan unguwa. Assalamu alaikum.
Allah ya ƙara ma lafiya, Allah ya ja kwana, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri. Yan uwa, kusan a nan za mu dakata, kasancewar lokaci ya ja, dare ya ja, kuma ga jama'a daga nesa wasu suka shigo, kuma da yanayin tafiyar yadda al'amura suke a yanzu. Muna addu'a yadda kowa ya zo gunnan lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Malaman namu, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ja kwana. Kuma unguwan nan dai ga bayanai da aka yi, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kuma ya rage ku yi ƙoƙari kafin wata 3 mu dawo nan mu ga canji, domin shi ne abin da ya kamata a samu. Malaman za su ƙara samun ƙarfin gwiwa, kuma kamar da yanzu babban malaminmu Profesa ya faɗa, shi ne zai sa dukkan wasu nahiyoyi su ma su zo su ɗosani wannan alherin don ya zama ya yaɗa a ko'ina. A fara ganin canji insha Allah kafin wata 3 ma ya sake dawowa. A yi kwamitin da zai tafi da al'amura kamar yadda Profesa mai Mu'azzam ya faɗa, mai bushira, na harkar kula da ci gaban marayu, a tallafa da kafin abubuwa ne dai da yawa ga suna. Duk abin da mutum ya tsaya aka ɗau ɗaya aka fara, insha Allah duk zai gama gari insha Allah. Allah ya saka kowa da alheri. Zan nemi mai unguwa Yusuf Abubakar Madabo domin ya